A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sojoji dai suka samu nasarar kama Bako Wurgi, wanda kasuwar goma dan bindiga ne dai, wanda su ne dai suka kashe sarkin na Gobir. Wanda a baya dai kun ji irin yadda kisan sarkin Gobir ɗin da kuma garkuwa da shi ya ɗauki hankulan al'umma. Sai a cikin hukuncin Ubangiji kuma za ku ji irin nasarar da sojojin suka samu gurin kama babban kwamandan da ya jagoranci kashe sarkin na Gobir, tare kuma da wasu tone-tonen asiri. A kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda jami'an tsaron sojin ƙasar ta Najeriya so ƙara kashe 'yan tada ƙayan baya sassan ƙasar ta Najeriya ƙalla sama da mutum 181, kamar yadda rundunar tsaron ƙasar ta bayyana a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Ha kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya ƙara samun wasu tarin bama-bamai yayin da aka kamo shi dai a cikin jihar Zamfara. Aka kama bama-baman akan raƙuma har zuwa cikin jihar Zamfara, har nan zuwa Talatan Mafara. Sai dai kuma garin gwaje-gwajen wannan bama-baman ne wasu daga cikin mutanen kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, ya rasa mutum biyu daga cikin mutanensa. Ba sauraro dai za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha mai suna Gido 24 TV, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da nasarar da aka samu gurin kama Bako Wurgi. Sojojin rundunar ta ɗaya sun kama shugaban 'yan ta'adda da dillancin makamai wadda ya kira da suna Bako Wurgi, wanda aka fi sani da Baka na Garba. Ana zargin Baka na Garba, wato Bako Wurgi ne, shine ya shirya da aka kashe sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa a can jihar Sokoto, wanda idan ba ku manta ba kwanakin baya suka yi awon gaba da sarkin, inda dai suka masa bidiyo suna gana masa azaba, wanda kuma daga bisani dai suka kai sarkin na Gobir tare kuma da hana gawansa. An kama ɗan ta'addan ne a ranar 14 ga Disamba bayan rahoton leƙen asiri ya tabbata yana jinya a asibitin Shinkafi da ke jihar Zamfara, kamar yadda Zaga Zola Makama ya bayyana mana. Rahoton sun ce ya samu raunuka sakamakon arangama da wata ƙungiyar 'yan bindiga kafin sojoji su tafke shi. Wato dai kasuwar goma ɗan bindigan barin wuta ne da kuma rashin fahimtar juna ya barke tsakanin kasuwar goma ɗan bindigan da kuma wata gungun 'yan bindiga, inda a nan ne dai suka yi barin wuta har Bako Wurgi ya samu gagarumin raunuka a jikinsa, wanda ya je asibitin karamar hukumar Shinkafi yana jinya, wanda kuma daga bisani jami'an tsaro suka samu bayanan sirri inda sojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar cafke shi. Sojoji sun kama mutum ɗaya da ya taimaka wajen kai Bako Wurgi asibiti, yayin da abokan tafiyarsa biyu suka tsere. An sace sarkin Gobir a ranar 9 ga Yuli shekara ta 2024, sannan aka kashe shi a ranar 22 ga Agusta bayan yarjejeniyar fansa ta rushe. Rahoton sun bayyana cewa Bako Wurgi ya taka muhimmiyar rawa a sacewa da kisan sarkin Gobir bayan an gaza kai musu kuɗin fansan da suka buƙata. Sai da suka kashe shi daga bisani kuma aka yi kuɗin fansan. An kuma rahoto cewa Baka na Garba, wato Bako Wurgi, wanda ya ƙware a dillancin makamai a ƙasa da ƙasa, yana da alaƙa da kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ta ɓangaren kakansa. An ce ɗansa Sani Duna yana taimakawa Bello Turji ta hanyar kai masa bayanai ta babur, yana kuma nuna alaƙar su ta iyali a cikin tawagar 'yan bindigar. Kama Bako Wurgi babban ci gaba ne a ƙoƙarin da ake yi na magance ta'addanci da 'yan bindiga arewa maso yamma. A halin yanzu dai Bako Wurgi yana tsare a wurin da ba a bayyana ba yayin da ake farautar sauran abokan tafiyarsa. Mazauna jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara sun yaba da wannan aiki, suna fatan haka zai rage tasirin ta'addanci, yayin da kuma wasu da dama suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa ai bai kamata a ci cewa za a je shar kawo wannan lokacin ba, kamata a ce in an gama bincike a kansa a kashe shi. Wasu kuma suna ganin cewa ai yawan jinkiri da shi ma kada kuma nan gaba a zo a samu an ba da belinsa ya koma yana ci gaba da gudanar da ta'addancinsa kamar yadda ya saba. Shin masu sauraro, kafin dai mu ci gaba da kawo muku rahoton, shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka kan wannan kasuwar goma ɗan bandagan, wato Bako Wurgi, wanda ya jima yana dillancin manya-manyan makamai ƙasa da ƙasa, wanda dai zamu ce kusa irin dillancin sa ɗaya da Halilu Sububu, wanda aka samu nasarar kashewa a kwanakin baya? To halin da ake ciki shi ma dai Bako Wurgi wanda ya shirya sacewa da kuma kai sarkin na Gobir, shi ma dai halin da ake ciki dai ya riga da ya shigo hannun jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai rundunar tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya dai sun bayyana irin gagarumin nasarori da suka samu a sassan ƙasar daban-daban. Amma dai kuma kafin mu kai ga sako muku wannan rahoton, bari.
Dai mu fara sako muku yadda kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya ƙara samun wasu ƙarin makamai na bama-bamai. 'Yan bindiga biyu sun bakunta lahira yayin gwajin abubuwan fashewa a wani sansanin na kasuwar kuma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla da ke jihar ta Zamfara. Fashewar ta samu asali ne da kuskuren gwajin bom ɗin da 'yan bindigar suka yi ƙarƙashin jagorancin wani na hannun daman Bello Turji mai suna Dogo Auta. Zagazola Makama shine dai ya bayyana mana haka a shafinsa na Twitter wato S cewa lamarin ya faru ne a tsakanin Barikin Daji da tsaunukan Ɗan Bagudu da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara. Majiyar mai sharhi kan lamarin tsaro ta tabbatar da cewa Bello Turji ya karɓi wasu bama-bamai IED da aka kawo sansaninsa ta hanyar amfani da raƙuma. Wato dai an kawo masa wannan tarin bama-baman ne yayin da aka yi amfani da raƙuma aka ɗauro wa'annan muggan makaman akai na bama-bamai aka kawo Bello Turjin har izuwa inda yake. An ce Bello Turji ya karɓi waɗannan bama-bamai ne domin ƙara yawaitan kai hare-hare a garuruwan arewa maso yamma, kamar yadda ya yi alkawari ya ci gaba da ƙara kai munanan hare-hare. Fashewar bom ɗin ta jefa tsoro cikin jama'a a garuruwan da ke kusa, ciki har da garin Gwale, inda mutane suka fara guduwa saboda tsoron hare-hare. Majiyoyi sun bayyana cewa ƙungiyoyin 'yan bindigar na amfani da bama-baman ne don kai harare kan sojoji da fararen hula a Zamfara da kuma Sokoto da kuma makwabtansu. An gargaɗi jami'an tsaro da su kasance cikin shirin kota kwana saboda yiwuwar hare-hare nan gaba bayan mallakar bama-baman da kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya yi. Inda dubbannin mutane ne so ƙara shiga fargaba akan cewa ana yunƙurin ganin an kawo ƙarshen wannan ta'addancin, amma kuma gashi dai kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya ƙara mallakan wasu tarin makamai, wanda kuma hakan zai ƙara taimaka masa gurin ci gaba da gudanar da mummunar aika-aikan nasa da ya saba aiwatarwa. Shi yasa mutane da dama suke bayyana kan cewa tabbas Bello Turji Kacalla fa duk wannan magana da mutane suke tunanin cewa yana yi ne kamar alamun ya tuba, duk fa kawai ƙarya ce. Domin da a ce ya tuba, da zuwa yanzu da ya zubar da makamansa kwata-kwata, ya daina gudanar da irin wa'annan munanan ta'addancin da suke aiwatarwa a arewacin ƙasar. Haka kuma zalika dai in muka koma can yankin jihar Taraba, inda sojoji suka sami gagarumin nasarar kashewa da kuma kuɓutar da wasu. Dakarun sojojin Najeriya na rundunar Operation Whirl Stroke sun ceto wasu mutane uku da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar ta Taraba. Dakarun sojojin sun ceto mutanen ne a ƙauyen Manzala da ke ƙaramar hukumar Yorro a jihar ta Taraban. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mukaddashin daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar Olubodande Oni ya fitar, kamar yadda tashar Channels ta ruwaito. Sanarwar ta ce a ranar 13 ga watan Disamba sojojin sun samu kiran gaggawa kan harin 'yan bindiga a ƙauyen. Bayan sun isa ƙauyen, sun bi sahun 'yan bindiga inda suka samu nasarar ceto mutane uku da aka yi garkuwa da su. Ya ce tuni aka sada mutane da aka yi garkuwa da su waɗanda aka ceto da iyalansu. Ya ce daga nan dakarun sojojin su gudanar da sintiri a ayyukan da ke da tsaunuka a ƙananan hukumomin Ardo Kola da Yorro domin kawar da duk wata barazana da ta'addanci. Bugu da ƙari, sojoji a ranar 12 ga watan Disamba, yayin da suke gudanar da sintiri akan hanyar Takum Katsina Ala, sun ci karo da 'yan fashi da makami a kusa da kasuwar shanu a cikin garin Takum. Cikin gaggawa suka cafke wani da ake zargin ɗan fashi ne da makami mai suna Emmanuel Thomas Oriyaman. Kuma halin da ke ciki dai yana nan yana amsa bayanan, yana ci gaba da ba da bayanan sirri, kuma ana ci gaba da azabtar da shi domin ci gaba da ƙara samun wasu bayanan sirri. Ha kuma zalika dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kashewa 'yan ta'adda akalla sama da 'yan ta'adda 181 a faɗin Najeriya. Dakarun sojojin Najeriya masu gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci sun kashe 'yan ta'adda akalla 181 cikin makon da ya gabata. Dakarun sojin sun cafke masu laifi mutum 203 da suka hada da barayin mai guda 50 tare da ceto mutane 161 da aka yi garkuwa da su. Daraktan yaɗa labarai na kwatan tsaro ta ƙasa, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ranar Juma'a, kamar yadda Punch ta rawaito, Gido 24 TV kuma suke karantowa. Manjo Janar Edward Buba ya bayyana cewa daga cikin waɗanda aka kama har da wani mai safarar bindigogi mai suna Muhammad Musa wanda aka fi sani da Mamman, kamar yadda Channels ta tabbatar. Ya ce a cikin mako sojoji sun kashe 'yan ta'adda 181 tare da kama mutum 203 da ake zargi da aikata laifuka. Sojojin sun kuma kama mutane 50 da suka aikata laifin satar mai tare da ceto mutum 161 da aka yi garkuwa da su. Bugu da ƙari, an kama wasu tantiran masu garkuwa da mutane da wani mai safarar bindigogi.
Manjo Janar Edward Buba ya kuma bayyana cewa an kwato ɗanyen mai wanda kuɗinsa ya kai naira miliyan 728. Wani mazaunin Kazalika dai wani mazaunin jihar Katsina mai suna Sani Abdullahi ya shaida wa Legit Hausa cewa dakarun sojoji sun ƙoƙari sosai kan nasarorin da suka samu. Ya ce lamarin tsaro yana ƙara inganta, muna yabawa da nasarorin da sojoji suke samu kan 'yan ta'adda a sassa daban-daban na ƙasar. Mutane da dama dai suna ci gaba ne da yabawa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya irin yadda suke ci gaba da ƙara maza ƙaimi wurin ci gaba da ƙara samun nasarori akan 'yan tada ƙayan baya. Sai dai kuma har yanzu dai dubbannin al'umma suna ci gaba ne da kuka irin yadda matsalar tsaro ke ci gaba da kwangwakon baya, da kuma irin yadda har yanzu dai maharan ke ci gaba da ƙara kai mummunar farmake-farmake da kuma samun sabbin makamai da kuma gudanar da mummunan ƙudurkas akan al'umma. Domin dai za mu ce dai yanzu 'yan bindiga suna ƙara faɗaɗa har ƙallansu ne, guraren da babu 'yan bindiga ma a yanzu da ka samu innan guraren ma da akwai 'yan bindiga. Dubbannin al'umma ne da suke ci gaba da kuka tare kuma da roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kawo sauƙi.